Ne.
Alaikum salam.
Macutan banza, macutan wofi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ka sani ni ba sallama ce ta kani ba. Na zo ne in shaida maka kaina, ni ne tsohon mijin matarka wacce ka kawo ka aji.
Allah sarki. Wannan baiwa Allah. Allah ya ji kan iyayenta. Ai ni tun da nake aure sai yanzu na san ne aure. Yarinya kyautatawa safe daban, ta yamma daban, ta dare daban, kai sai dare yayi sai ta ninninka abubuwan waɗancan tun daga na safe sai ta ninninka mun su. Kaje wani watan fa sai kaje na da cuta. Wallahi da kaje na huwa.
Allah ya isa, Allah ya isa ni, Allah ya isa. Tsakanin da kai, Allah ya isa.
Kamar ya?
Allah ya isa, ka cuce.
Aure ne ba aure.
Ka cuta.
Ban Allah aure.
Iska matsiya ce.
Aure.
To in banda ɗan iska ne kai. Wannan matar tawa na sake ta saki ɗaya ne mata kuma da ciki wata 2. Kaga ko aure kai kan aure.
To yanzu ban Allah in banda jaka ce ta yi ka ko ce godiya. Uban wa ka taɓa ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni mu yanzu wanda na je na shiga ina kaga na je Egypt na shekara 40, a Saudiya na shekara 80, a Jidda na shekara 37, na dawo Sudan na shekara 53, duk karatu. Amma a ce duk karatun bai bani binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki ba.
Ashe mahaukaci ta aura.
Ban gane mahaukaci ba.
To in banda mahaukaci ne kai sha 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 dan ba gidajiya. Ni ka kalli ka tsaya gabana kana mun lissafin wajen shekara 300. To ko aljani ne kai da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi.
Ka manta Ashabul Kahfi.
Wa?
Ka manta Ashabul Kahfi.
Wasu ne kuma wayannan?
Zan Baka san Ashabul Kahfi ba?
A to ya zan sani? Ya zan san su tunda ba Egypt na je ba.
Allah amma ban Allah arne ne ko?
Ba arne ba ne ba.
To bai wuri.
Dangin ku, a dangin ku ne.
Wallahi
Wallahi dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan kaga.
A to.
Eh, dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan.
Allah babu mutumin da zai ziga ni da saki baiwar Allah da muna zaman lafiya.
Kai ka ji. To in ban da bunsuru ne kai, wane ne zai zo ya riƙa tona asirin zamantakewa da iyalinsa?
Wai wai daɗi.
Allah ya isa.
Wai daɗin zama.
Allah ya isa.
Wani mutum bai kawai sai bai Wallahi Sai bai kuka nika waya.
Dan Allah, dan Allah. Allah dan Annabi.
A ba Muna da yan iska a unguwan nan, in iskanci ka zo da shi za a gwada ma daidai naka.
Wallahi wallahi. To wallahi zaka ji kira.
Ajiye a kwaso na dura ma.
Wallahi zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira. Akan wannan abin wallahi ko me zami da kai wallahi sai mun yi.
A to shi
Wallahi sai ka ji kira. Ni za a iskanci?
Wani mutum sai in muna zaune kawai sai ya fice da kuka. Da ta ce baban sabuwa ya ce daɗi. Muna To shikenan.
To wallahi zaka gani. Wallahi zaka gani.
To shikenan.
Ka ga barin gaya ma. Bar ganin zan ga girman gemun ka ko wani riƙe asuwakin ka ni duk ba zan ga domin ba na sunna ba ne ba. Wallahi ba na sunna ba ne.
Kare ni kare asuwaki.
To ai ba na sunna ba ne.
A nace kare ni asuwaki.
Ai ba na sunna ba ne.
Ka zaki gemu ne ko yaya?
Na dai zaki gashi.
A In ka isa ka zaga kai ka inda za yi ma daidai yanzu in ka isa ta.
Wallahi na zaki gashi. Zaki me?
Gemu ka ce ka zaki gemu.
Ban ga wanne? A'a wanne? A'a gemun wanne?
Kai dai zaki gemu.
Eh?
Zaɓi Zaɓi ɗaya dai.
Ko a garin ƴan iska kake? Eh? Mahaukaci? Ni mahaukaci da irin ka.
Shi ne na
Sai dai in zaki gashi ba gemu ba.
Shi ne. Aji.
Wallahi ka sakan min ita.
Na kuma ne.
Wallahi kuma zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira.
In ji kira.
Wallahi za.
Ai ba da A'a a'a ba Allah.
Wallahi.
Muna da ƴan iska a unguwa.
Wallahi sai in saka fito.
In iskanci ka zo yi nan sai mu bi da kai.
Iskanci ya wuce ka?
To kuma dai.
Dan akuyan banza, dan akuyan wofi.
To kuma dai.
Ka aje yar mutane ba ko kasuwa ba kasuwa. Kullun kana gida.
Shi kenan dai.
Sai ta fito.
Ai ba wai dadaro muke ba. Ba wai dadaro muke ba. Eh ba dadaro muke ba. Tsohon Inugu.
To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da ya rage sharadi, tun da kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharadai wanda ka'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, dan ka gaya mani sharuɗan ka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Ka ji zancen yadda yake. Eh to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika gani nan ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai daman da An ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna, kuma kafin asuba ma fa ta zo na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘'ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘'ya'ya biyu ne na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘'ya'ya biyu nan ba ƙara ba, domin na riga na san cewar fa ‘'ya'ya biyu nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai, kuma shi kenan an zama kara zuba ba, an ‘'ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewar idan na riga na aure ki, to ‘'ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, kike jin haushi, ki ga kamar a waje nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya nake yi. Da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Ƙala Rawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri, za ki ji kisar Annabi Dawuda. To irin azumin Annabi Dawuda shi nake, fashin kwana ɗaya ɗaya nake yi. Na yi yau, gobe na sha, na yi jibi, gata na sha, na yi citta kuma gaba ta citta kuma in ɗora kayana. To wannan shine sharaɗi na fa.
Ba ku je Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama
ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya yi alfahari da mu ba.
ya alfahari Ma'aiki mai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar alki. Amma ni da kabin nan dai, da kabin nan ai sadakatar rasulun ba za ta yi gaskiya.
To gaskiya Idan haka ne, ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To.
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce. In haifi ɗiya biyu ba ma shi, gaskiya ba zai yi ba.
To Kar iyu. A kai na zo na aure ki, ku zo mu ta haihuwa, da abin da na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali, ku da kula rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da za ka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka ma tafiya ta, ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona. A sai na aure ki. Na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke, mu haifi ƴaƴa, ki zuga ƴaƴan sai mun duka, shi kenan sun daki ubansu. To ga Allah ya saki aure ni. Ballagada.
Ah, Bilal, Muzakir gashi ya kawo ƙararka. Muzakir, ga Bilal nan, kai mashi bayani da kanka abin da
Bilal, na same shi ya sakan mani matata, domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata, kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata 2 nawa.
To kaji. Shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata 2?
To, ni da nan kai wannan magana yake faɗi ban san ta ba. Na kuma san cewa mai ɗaki na ma ita ma bata san wannan ba. Kuma ai bayan da za a yi a ce Allah na tuba za ka auri mace. Daidai gwargwado dai muna makaranta, ilimi muke nema, almajirai ne mu. A ce duk waɗannan ƙa'idoji da za mu gane irin wannan, a ce duk ba mu sani ba, akwai matsala gaskiya. Ban san wannan abin da yake faɗi ba, sai dai ba mu sani ba, wani abu ne daga baya ba mu fahimta wani abu ba.
Ke baiwa Allah, ya zancen yake?
Ranka daɗe, gaskiya ba gaskiya bane wannan magana Ba fito da komai a gidan shi ba. Ba da komai a tare da shi.
To ai ke ki faɗi gaskiya ba. Allah ya taimake ka, sai dai birni suka je suka zubar da ciki.
Kai Zaki, kaka bai da mu wani abun nan. Ka ce ka yaya aka taɓa wannan ɗaura aure? Liman, an taɓa ɗaurin aure da ciki wata 2?
Wallahi sai bayan an haife shi.
Bilal, da ka aure wannan baiwa Allah, akwai wani abu da ya shiga tsakaninku da shi?
Eh to, ni zan kai tsaye babu wani abu da ya shiga tsakanin da shi, sai wata rana ina gida kawai ya zo in sallama in zazzage ni cewa lalle lalle sai na saki.
Allah ya baka wani.
Wannan baiwa Allah.
Yaron malam.
Allah ya baka wani.
Kana lafiya? Za ka ji. Ya aka yi haka kuma shi?
Na ji daɗin ganin wanda na kawo ƙara da Allah ya baka yawan ya saka min ƙanwata ba dalili. Shi ne nake so in ji dalilin.
Ana wata ga wata. Kai, Bilal, kai dakatar da naka magana tukun. Bari mai waccan naka mun san manufarta. Ka san wannan magana?
Ranka daɗe, ai ba yanda za a yi abu babu dalili. Amma kafin nashi, tunda magana ta zo gaban ka. Gaba kake da kowa ranka daɗe, ba zan karya ba. Ranka daɗe, a yabe ni. Shi Bilal, magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake, ba wani juna biyu. Na yi haka ne saboda kirkinta, ina son ya sake ta ya dawo gida na liman.
Au, wannan ɗin da ma ƙazafi kai? A nan fada. Ah, je ka ne ku gama da wannan magana.
Abin ba da ya sa na saki ƴar uwarka da dalili na.
In ma kai mai halin ki.
Allah ya taimake ka, bayan na auri ƴar uwar shi.
Ya haka, bakin lafiya ne?
Wallahi tun jiya ne ba na jin daɗi daɗi.
To kin ga, wanke bakin naki, tashi asibiti za mu tafi. Ƙara mu je asibiti a duba ki.
Kaga in ta nuna gwara kar mu je asibitin nan, dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci lokaci haka.
A'a, bari in ɗauko mayafi.
Sai an je asibiti.
Tashi tashi don Allah. Na.
Ga gele na a nan.
Eh.
Ga mayafin ma a kan nan.
Yau.
Wallahi ni lafiya ta ƙalau, kawai wannan aman ne da nake yi, kuma na san da lokaci ƙanƙani zan ji sauƙi.
Haba, ya za in saki a gaba kina irin wannan aman? Ban tsaya na lura me yake damun ki ba. In na miki haka ai ba adalci. Ba daga cikin alamar ƙauna. Don Allah kin ga, mu tafi asibiti, ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya. Mu je asibiti.
Kuma tun da dai ka matsa mu je ɗin, amma na san lafiya ta ƙalau.
Ni na kasa gane wannan abu. Haba, likita. Tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa, ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba. Mu me yake faruwa ne likita?
Kwantar da hankalinka. Ka san shi lamari na rayuwa. Komai sai an bi shi a hankali.
Sosai.
Ka fahimce ni? Kuma dukkanin musulmi, kamar yadda addinin ya zo mana da shi, yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Da fatan kuma an zan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma, za a kwantar da hankalinka.
Likita.
Na ga nata, na ga naka.
Kaga.
To.
Mu mutanen karkara.
Na'am.
Gaya min abin da yake damun mu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
In shiga daji in sassaƙo magani in zo in san yadda zan yi wa yarinyar nan.
To, walillahi hamdi. Dama kamar yadda na ce a kawo ka, na auna iyalinka. Kuma na ga sakamakonta.
Ni ma ka.
Kai ma kuma na auna ka. Na kuma ga sakamako. Sai dai a yi haƙuri. Kuna da wannan aba da ake kira AIDS, wato cuta mai karya garkuwar jikin nan.
Wa?
Ni ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna.
Kada ka damu, kar ka damu.
La haula wala quwwata illa billah.
Kar ka damu, kada ka damu. Kaga, kar ka tada hankalinka. Ka gane? Saurara don kaga dan. Me kake nema? Saurara dan Allah.
Ba Allah. Ban gane ya kasa. Wannan larurar take ciwo ne da jikinta?
Na?
Yaya da Allah.
A je a taƙaice kai ma kana da ita kenan ko?
Shi yasa kar ta kashe ni lokaci na bai ba. Nake so in lallaba tawa ta dawo gida.
Eh, ƙofar mutuwa?
Allah do Allah.
Allah ka nuna kamar da Allah dan sallah salatul fati wannan yara mu ɗakin na wannan take.
Wai ita?
Kai, kai, ya mishi gaskiya a samu ko zaman lafiya.
Eh to, da dai. To zauna mana.
Ke ke
Wai kanjama? To ai
Koma ka zauna. Kai, kada zo mana sai ka ba namiji ba a lokacin da muke tare da ita.
Ranka daɗe.
Kuma kana zuwa, ni kake cewa kana zuwa?
Ni na magana ban gane ne saboda ana ita sai na ga wuta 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 ka wuta wani Da ka kai Allah kai.
Zai bayani.
Magana ta gaskiya, ni sai da muka rabu da ita.
Yawa.
Sannan na auri yar uwar bawan Allah nan.
Ka sa mata
Na gamu da wannan lalura.
Tana da kur ka faɗa masa.
Amma ita
Kai ya kake ji a
Ta yi na kuma.
Wai me?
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 Da tamurin.
Ras take.
Ba ta da komai.
Tun mai garin zaka.
Madalla.
Kawai mutum ne.
Ba madalla ma ni ba madalla.
Ai to ma da
Ka san da yake ni ne masa hanya. Ni na raka shi.
To bari in ga maka wani magana. Yar uwa wannan bawan Allah ba ta da miji duk ƙasar nan sai kai.
Saki uku.
An gamu. An gamu.
Wayo Allah.
An gamu. An gamu.
Ye?
An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Saki uku ƙaryanka. Munafiki.
Tun da dama saki ɗaya mata ranka ne.
To ko uku kai bai saku ba. Wai! To bari mu bari ka gama tukun sa maka ice. Gaba ihu ka kaka. Sa fuskare ya kwantar da kai.
To yalla bai, ina da magana. Shawarar da zan baka mun zaki. Tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larurar ku ɗaya. Kawai ka yi haƙuri ka zauna da mai ɗakin ka.
Liman. Wannan magana kana ji da kyau ko?
Ai wannan magana ma kamar yadda ne bayani. Tunda shi ƙanwarsa tana da gani.
Shi ma yana.
To shi ma yana da shi.
To kaji, to kun ji abin da malami ya faɗa.
Kai.
Allah baka nasara.
Ka je wurin mai gidan. To ka gaya masa. Ita wannan baiwa Allah. Allah ba ta haƙuri. Kar a yadda wani ya je zace wurin ta.
Ta da A ina za bari ne.
Ya koma.
Eh, wa da ka haka? Eh, ni ko
Ni ne zagi kowa. Kai. Kai.
Na? To abin da ka ga dama kake faɗa kenan.
Ba ka da kunya.
A mun zaki.
Allah baka
Zakare sarki kenan.
Kada a bari wacce baiwa Allah ta zace ga mijinta. Tare za su tafi.
Tafi da shi.
Idan za ka kuma shi mutumin da ke da ɗan abu da Ku je can, ku je can.
Tare sai kai bayani a